Abin da yau ya tara mu a yau, kamar muna wakiltan mutanenmu na jihar Bauchi ne. Domin a nan wurin ina ganin kusan duk matsalanmu iri ɗaya ce. Mun samu mutane, mun zauna, mun zayyana musu ga yadda ya kamata a yi, sai kaga ba sa mai da hankali a kai. Ita ƙungiya idan an kafa ta, an kafa ta domin ka, domina, domin su, domin kowa da kowa ne. Domin mu haɗa kanmu, mu tallafi juna, mu fi ƙarfin mutanen nan da suke mulki, saboda mu ne ainihi muke kafa su, kuma a ƙarshe sukan zo su tafi su bar mu a cikin wahalhalun da muke ciki. To irin wannan ƙungiyoyi masu zaman kansu, su amfaninsu shine su wayar da kai daga abin da zai cutar da kai, daga abin da zai zama maka alheri, daga abin da zai maka amfani. Amfanin wannan ƙungiya kenan. Ta kare maka mutuncinka a yanda kai muryanka ba zai je wannan wurin ba. Saboda mun fito ne yanzu ba gudu ba ja da baya, ba ma tsoron kowa. Kuma wallahi yanzu daga yau ɗin nan nake gaya muku, ku je ku rubuta ku ajiye. Wannan ƙungiya za ku ga yadda za a yi da ita a Bauchi State. Sai an yi koyi a Kano, sai an yi koyi a Jigawa, sai an yi koyi a Lagos ma, sai an yi koyi. Abin da nake so mu ja hankalinmu shine, don Allah wannan abin da ƙungiyar nan za ta kawo, don Allah ku yi tsam da ranku ku karɓi duk abubuwan da za ta kawo, domin za ta amfane ku. Ba na son a ce an kawo wannan abun a jihar Bauchin nan ba mu amfana ba. Ba sai mutum ya ɗauki naira 10,000 ya baka ya amfane ka ba. Ya koya maka yadda za ka karɓi 10,000, yadda za ka sarrafa 10,000, da inda 10,000 za ta sake zama wata 10,000, shine amfani.
Galibi in an tara mutane a irin wannan taro, abin da yake fara zuwa zuciyarsu shine wane ne ya tara, wa ke ɗaukar nauyi, wa ke so ya yi amfani da ni a cikin hidima ko ta siyasa ko wani abu mai kama da haka. To duk wanda bai miƙa kansa ko ya zamana ya shiga cikin ire-iren irin wannan tafiya ba don a yi amfani da shi ko ya yi amfanar da kansa da al'umma, to ya zama cikin waɗanda suke kawo uƙuba wa al'umma, ko ya sani ko bai sani ba. Ni ɗan wannan ƙungiyar ne, kuma ina cikinta dumu-dumu. In ƙungiyar siyasa ce, ina cikin wannan siyasar, don ni ma ɗan siyasa ne, ko da ba ɗan jam'iyya ba ne. Siyasa daban, jam'iyya daban.
Muna zaune akan time bomb, akan wani abun da zai iya fashewa a kowane lokaci. Amma idan muka yi la'akari da irin wannan ƙungiya da muke da ita, sai mu yi nazari cewa yaya yaran nan za su tafi zuwa makaranta na gaba da sakandare.